Aki yi zama da amana ban yo zato ba. Zama da amana shi ne na zaɓa. Cin amana daga bayan nuna min.
Assalamu alaikum.
Yi zama na amana
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wala buru.
ni shi na zaɓa.
Yaki.
Ya aki, ya aki,
Ya ki a dinga haƙuri. Dan Allah dan Annabi. Ah, Allah ne ya haɗa ku kuma ya ɗauke kansa. Ka kasa rabuwa da ka kasa raba zuciyarka da tunanin mulki. Tunda Allah ya sa ta mutu, to haƙura mana. Allah ya kawo wata.
Wato babaru, abin da yake faruwa, ni dai ka gani nan, wato na kasa mantawa da magana Bilkisu ɗin nan. Tana raina baiwa Allah nan.
Barki.
Bacci wannan na arziki bana iya. Da safe yanzu in na tashi wajen shirya kayan karin kumallo ma kawai. Wannan kaɗai in na tuna yadda ake shiryawa da kuma yadda ake ana yin karin kumallo nan, ni abin gaba da sai abin da hankali.
Ai Bilki ta gaji mai sunan. Allah kuwa.
Ni fa ba zan ƙara kinkimar aure in tallafa aure yanzu in jingine a tare da ni ba. Sai na samu mace wata taɓa yin yawon duniya. Eh, ko da ku na wata guda ne.
Karo kenan.
Ka bai karuwa. Haba da Allah, ku sai ku riƙa wata irin magana da mara misali wallahi tallahi. Me ka magana da karuwa a cikin nan?
To mu a ƙasar Hausa idan aka ce yawo, ai to haka ne ai.
Ku a ƙasar Hausa shikenan yawon duniya, duk yawon duniya kuma sai a ce da kai karuwanci ne?
To wace ta yawo ta kenan idan ta buɗe ko?
Ba ka ake magana ba da Allah. Ni dai ka shar'i na kenan. Kuma wacce magana ni ba ita nake so ka dinga yi ba, don Allah da Annabi.
Gaskiya ne. Eh to gaskiya ne. Yaki me zai hana? Akwai bana ina son in gaya maka to amma sai nake ganin ko da ke to ba komai. Yaki wai me zai hana kara maka ne?
Ramu gaya kamar ya.
Yawwa, akwai wata dattijuwa. Dattijuwan nan tunda suka rabu da mijinta har yanzu ba ta aure ba. To kuma ita kullum tana buƙatar ba ta son ta bar duniya ba tare da miji ba. Ko ba gane ba?
To amma da tijo aka ce.
A'a, ai ba raga-raga ba ce. Ba wai rigid ba ce. Kuma maƙocinka a gida
Makwabci nawa ne?
shi to.
Shi da muke nan gida ɗin shi?
Eh, uwa ce a wurinsa.
To
Uwarsa ce.
a'a, uwa ce a wajensa ko kuma mahaifiyarsa ce ko shi ne nake so.
Shi ta ita ta haife shi.
Mahaifiyarsa sosai?
Ƙwarai kuwa.
A yau amma kuma kai maganar mahaifiyar shi to sosai. Allah ya tuba, to ya take?
Yaki ba wai tsohuwa ba ce rugu-rugu. Za ta iya tallafa ka tallafe ta.
Allah.
Allah kuwa.
Allah.
Allah ka ji na neman rantse maka. To a rugungun ɗa, a rugungun ɗa, yaki, a rugungun ɗa a shirya ɗaurin aure.
Wato kai eh eh
A rugungunta a ɗauko ta a kinkin mota a zo a kawo ta gidan nan ita ma a jera su da shi.
oh, to Allah, wato kai babaru billahi la ilaha illa huwa duniya ne.
Me ka shirya yanzu?
A a a a a a.
He.
Babaru, tashi ka je ka same ta duk yanda kuka yi kurin ka zo ka sanar da ni.
Eh? Duk abin da aka shirya iyaka ta amince.
Duk abin da aka shirya ni ka zo ka sanar da ni kawai. In dai ta amince ni shikenan.
An gama.
A'a. Eh, a wannan magana haka take.
An gama.
To ma shiga in ba da wani abu ne ko kuwa abin da kuka yanke tukunna?
Abin da nan ce kenan to a nima, abin da nan ce kenan a nima. Ai ka san shi sha'anin aure, ai abu ne wanda ake neman kafin alkalami.
Eh. To mu shiga gida.
Ko ba gaskiya ba?
A mu shiga gida.
A'a.
Mu je.
ya aki, ya aki, yaki a barwa mazaje gobarar titi masu kwaram kwatsam shi tuma allin malam mabaru gangaren fito fili dabdala wace ya aki. Gangaren mace hoɗi jam. Ya aki gangaren mace hoɗi jam. Ya aki, ya aki, ya aki.
Barka da zuwa.
Gurji ina wuni, ina gajiya, lafiya lau, wallahi tallahi, wallahi, wallahi kuwa.
Ina gajiya? Ya gida? Yau kai ne a gidan nan? Allah sarki. Kwana biyu.
Zan dan shige da sai na ce kai dai ina tana da wani sako.
To mu karasa da kai inuwa ma.
Ah, ina ma ya isa. To ba kuɗi abin da ya kawo ni gurinki.
Eh.
Wani alheri ne.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya wuka.
Wanda tije ne neme ni da wani zance. Ice to Allah do annabi ina zan samu masa wata dattijuwa mai yar jiba-jiba mai ragowa, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Wacce zai samu ya aura.
Allah sarki.
Tunda shi dai ya saba dama da aure. Matar ta su ta mutu.
Allahu akbar.
To shi ne ce kwantar da hankalinka. In dan wannan ne. Bari zo wurinki. A ba gudu.
Duk wani abin mace, duk wata gafafata da wata furitarta, mutuncinta gidan mijinta.
Kwarai kuwa.
To amma sai na ga to ido ya mutu kwalli ya tashe shi.
Haba wa gudiji, haba wa gudiji. Alherin Allah ne ai. Ai ko lahira aka je, layin masu aure daban, marasa aure daban. Sai masu aure sun shige. Sannan za a biyo marasa aure a guje.
To shikenan, na dai san ba za ka yi abin da za ka cutar da ni ba.
Insha Allah.
To nan haka na baka wuka na baka nama.
Madalla.
Abin da kaga yayi daidai, Allah ya sa zaɓin alkhairi.
An gama.
Allah ya sa yin na Allah ne.
Ba komai, zan je in same shi in shaida masa in ce to kin aminta. Saboda haka a zo ɗan kwanaki tunda ba yara bane ku a samu a kukuta a gama komai yanda ake na turon nan yanzu. Ko ba gaskiya ba? Muka shiga ɗaki. Sai na zo.
Allah ya saka da alheri.
To madalla.
Na fa gode.
To.
Na fa gode.
To. Allah ya sanya alheri. Allah ya bada ikon zama lafiya. Har angwanci za a yi. Mu ta ɓangaren ma angwanci za a yi. Ah!
Bari ko take wannan ruwan ya sha.
Wanga abu da ga ina ƙara faɗa miki. Gaskiya yana ci min tuwo a ƙwarya. Don inda abin ba zai zama min baƙin ciki ba. In yi baƙin cikin farko na wannan rabuwar tasu, sannan kuma in yi baƙin cikin wani daɗin da bakuna. Shin lokaci ya yi na ta hankura da wanga abu tunda ba dole ba ne gare ta.
Da auren za ta haƙura?
Ta ba ta hankuri.
A'a, kar ka manta mutuncin ya mace da gidan mijinta. Kuma mahaifiyarka ce, dole ka so abin da take so, haka kuma dole ka ƙi abin da take ƙi. Ba don komai ba sai don neman dacewa.
To aini ba wai auren abba ni so ba. Abin da abba ni so, maimakon ta auri wanda a daidai da ita tsoho, to ni ban son ta armi yaro wanda ni girme ma ko wanda a sa'ata. Ke ga a ce in na zo gidan sai na gaishe shi, walakanci ne. Walakanci ne.
To wanda abinka ai shi aure ba ruwan shi da wani babba ko yaro. Kai dai kawai addu'a za ka yi mata. Amma babu zancen ka ce wani yaro ko babba.
Yanzu babu bakin ciki in iska mijin tana ƙwallo.
Kai.
Saboda Allah.
Ba haka za ka yi ba. Ai dai kawai abu ɗaya ne. Kai mata kyakkyawan zato. Ba don komai ba auren nan da ta ce za ta yi. Ai abin alfahari ne a wurinka a matsayinta na mahaifiyarka a ce tana gidan aure.
To, ni dai zan ce duk abin da ya zama alheri Allah ya kawo mana shi.
Kawai shi ne.
Amma arman nan gaskiya ni da ana biyar shawara ta da ana ɗan dakatawa. Inda da ya tsoho na za ta arme in mata ya niyya. To.
Kai dai kawai kai mata addu'a.
To Allah ya sa haka ya zama alheri.
Hakan sai ya zama shi ne mafi alkhairi.
Allah ya sa. Allah ya ba da zama lahiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki da wannan al'amari, kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci. To ba dogon jawabi zan yi ba saboda gudun ɓata lokaci ya aki.
Ya muallim.
Ku dai ba yara ba ne, ba wata dogon nasiha zan muku ba. Domin nasihar da zan muku kun yi ta a baya kuma an muku kuma kun yi wa wasu. Saboda haka fatan alkhairi kawai muke muku. Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya bada karuwa.
Amin.
Ne Allah ya bada zaman lafiya. Masha Allah. To zan koma saboda gudun bata lokaci ko? Ya akhi?
To ai ya muallim, ni ana ɗauka cewa za ka ɗan samu wani ɗan guri haka a gefe kai maka ɗan yi kwanciyarka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. An taɓa haka?
Ya muallim.
Tun da ka je ya gaya maka haka da gaske yake.
Ka haƙura ka kwana a nan, in Allah ya kai mu da safe ka tafi.
Allahu akbar, ka ji manya.
Ya muallim.
Eh, ka ji manya. Ai ba za a yi haka ba. Eh, zan dai koma.
To.
To, mu ba abin da za mu ce maka a cikin wani al'amari sai dai Allah ya saka da alkhairi bisa zuwa da dawowa da aka yi a ciki.
To, masha Allah.
Kuma kai ma Allah ya nuna mana ranar naka.
Allahu akbar. Allah ya nuna mana.
Amin ya Na'am.
Masha Allah. To, ya aki amarya, duk wani abu da ya samu mutum in dai alkhairi ne, to ya kamata ka taya shi farin ciki kuma ka sanya masa albarka a cikin wannan al'amari nasa.
Na'am, na'am.
Saboda haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan sanya albarka akan wannan abu na albarka da aka kawo.
Allahu
Eh, masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
Ai saboda ita albarka.
Shuka kaza na.
Na'am.
Gaskiya.
Eh, wannan ma ta isa.
Ya Ya mu'allim.
Allah ya sanya albarka. Allah ya sanya albarka.
Amin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. DJ, bari in saka maki kwan zakara.
Wallahi.
Eh, bismillah. Yawa, a ham hajiya DJ. Ni kuma ni ma in fara da dan wani ɓangare na kunduba.
Kundu.
Ina zuwa. DJ? Kaza. Ina zuwa, buɗe mana DJ. Buɗe mana lemo.
To.
Tsufa sabko kiyo.
A'a, wannan yaron.
Yanzu ki iso.
Nan na kwana ai.
Ina?
Nan.
A'a, inda wa?
To a nan gidan ne ne aure.
Dawa?
Cikin mijina?
Ya aki?
Eh.
A'a walla, wallahi ta tashi.
Kamar ya?
Wallahi ana bala'i ta tashi walla.
Kai.
Wallahi ta tashi.
Kai, hane me ake Ke.
Wallahi ban yadda ba. Ya aki haka kai min?
Me aka yi?
Nace haka kai min ko?
Tace me aka yi?
Don ya ci min ka ci min mutunci kaka ci wai ka armi tsohuwa.
Kada da kamar. Ke.
Malam.
Kin tsaya kina ta surutu. Ki nace ki kaji kan ruwan wanka, me kike jira ne ne?
Wallahi ana tu'annati ana bala'i yau.
Me haka? Ni fa na fara gana faɗin ka yanzu fa kaji ko? A matsayin uba nake a wajen ka.
Dole a ce da mijin iya baba.
Me ne haka kike mutane wani hauka? Eh, DJ.
Malam.
Idan ba za ki kai mu ruwan ba ni ki sa ka
To ba dole yanzu a kai ba to tunda yanzu ga wannan yaron ɗauki bokiti ka kai mashi ruwa.
Wuce ka je ka
Wane ni? Wallahi ban kai ma wani gudur musu ruwa yi wanka.
Kai?
Wallahi ban iyawa.
Ni da kike ga haka? Eh, lalle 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 Shitu baka da kunya. Kai dai baka da kunya. Kai Shitu, ni fa na fi ƙarfin ka yanzu. Bari in gaya ma. A matsayin ni uba nake gare ka, na fi ƙarfin ka, bari in gaya ma gaskiya.
Kana so ka gama da duniya salamun kaulin ko shi wani yaron?
DJ, ke ke ina ja miki kunne ki kai masa ba.
Malam.
Kai!
Wasa yake shi ma ai irin abin da
Wuce ka je ka tafi ka
Kai muje da bazar bazar, kai muje da bazar.
Ka wuce ni da kai maza.
Ni wallahi na kwata mizan ewa kuma sai na kaɗo kwaɗo ciki.
Na rijiya ne zaka ɗebo muka.
Masai za ka ɗebo na ce.
Haba.
Ka yi haƙuri malam dan Allah ƙuruciya.
Baya san jarfa, wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa. Kai muje da bazar bazar, kai muje da bazar bazar. Kai muje da bazar bazar, kai muje da bazar bazar. Malan
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya wani irin assalamu alaikum. Ni yanzu kai amintacce na kake. Ka ci min mutunci har da kai.
Tsaya don Allah.
Yanzu shin kai min adalci kaka nuhi?
Malam Hitu, idan musulmai suka haɗu farko abin da suke fara yi sallama. Idan na yi maka sallama ka amsa.
To in makiya sun ka haɗu farko fa me suka yi? Ai wannan cin mutunci na ka shirya min kuma da kai an ka shirya shi. Kai tsaya in faɗa maka. Wallahi in ba ku bi ƙa'ida an ka kashe magana arman nan ba, zan bi ku ɗaya bayan ɗaya in ragargaza ku. Kowa in nuna mai ba kowa na ba.
Subhanallah, subhanallah Hitu.
Ya aki aka ce wai mahaifiyata ta.
Subhanallah Hitu. Hitu ya faɗa maka cewar da ni aka haɗa baki dan a ci maka mutunci na auren mahaifiyarka.
To da an ka haɗa?
To ai kai abin alfahari ne a gare ka Malam Shitu. A ce yau mahaifiyarka ta yi auren sunna, ta aure ya aka. Yanzu kai abin da ya dace a ce ka bi mu har gidajenmu Malam Shitu, kana gaishe mu a matsayinmu na iyayenka.
Ni?
Eh.
Ta.
Uba nake gare ka.
Ni?
Eh.
Ni wallahi iyakaka aboki. Saboda baka yi min adalcin ka zan ubana ba.
Ni?
Eh, wanda na so ta auren ma ba shi ne ba.
To kai, Hitu.
Ba ni da nake mahaifinka ba, wanda abokin uban mijin uwarka ne ni, ko Malam Mabaru da ya haɗa wannan abin alkhairi, ba za ka faɗa mar irin wannan magana ba.
To, Malam Mabaru shi ya haɗa shi ko?
Ƙwarai ku.
To wallahi za ku gane kuranku, wallahi za ku gane kuranku in ka ji kwalmen bakinka. Ni dai kam.
Kai ka ga ɗan baya. Tsakaninka da Allah yanzu abin alkhairi a haɗa irin wannan abin alkhairi, mahaifiyarka ta sami rabo, ta haifar maka ƙani da ya aki, ka zo ka riƙa irin wannan ɓaɓatu, irin magana irin ta manyan jahilai na farko. Subhanallah. Allah ya shirye ka, ya fahimtar da kai, ya ganar da kai cewar wannan aure alkhairi ne, kuma mahaifiyarka ta haifar maka ƙani. Haba, haba.
To nan na ɗaki. Yanzu haka kai min ko?
Yaya?
Ni ce haka kai min. Bakin hinka na gode wa da kai min. Don ɗacin mutunci.
Mene?
Yanzu kai ina zamne girma da arziki a haɗa kai da kai a ci min mutunci.
Na me?
Ita tsohuwa da kace wai ka ɗan mata almai da wani.
Ka
To akan ni ina ruwanka?
mutumin da ya taimaka wa mahaifiyarka kuma wani ma mugun hannun da kake gani?
Ni ruwanka da ita. Ina ruwanka da sa hannunka cikin magana tun da inda
Ba sannan ma'aiki, ba sannan ma'aiki ba ce?
to in suna ma'aiki ta kai an ka ce ka wurin sunsune sunsune mugun abin ka kulla wannan ba suna ce ka ba kai.
Wannan ta nuna baka lissafi a kanka, baka lissafi sam sam. Mutumin da aka mahaifiyar.
To in ga da wanga abu zai yiwa in gani ka ce dole na sai an yi shi.
Oh, kaji
Katse shi za a yi wanga alman duk daban da ka yi ku ka cika mugun nufinka.
Kai, kai, kai,
ya aure ta har ma tana ɗaki.
I mana.
menene lafiya?
Yauwa.
Kai, kai wannan yaron kunnen ka kai baya jin magana ko? Kai kunnen ka baya jin magana ko? Na gaya maka maganan nan ne da kai a dutse ko? Baka ɗauka ba ko? Me zaka ce da Malam Mubaro in ba Allah ya ji kan mahaifa Allah saka da alheri ba?
To shi don Allah a aminka da ke. Ai wanga cin mutunci na. Cin mutunci na. Kuma abin da ake mutunci sai hada ni magana da ke. Ni ce ko alme zaki kake alme shago. Wai shi na wai ya haɗa ki da ɗan duna wai don cin mutunci.
To yanzu auren ne kake bakin ciki kenan.
Ban bakin ciki.
To ka tsaya.
Na a daidai.
To yanzu ka ɗau magana da nake gaya maka ba ko baka ɗaga ba, wannan ita ce magana fa ta ƙarshe tsakanin ni da kai. In har baka ɗau maganar nan ba ka kuma tarar bayan Allah nan da wani muguwan magana zan fa ɗaga maka mama. Dan ban ga dalili ba. Kai ba rufin asirin ka ba ne.
To.
Ni ba ka so Allah ya rufa min asiri in mutu in samu wanda zai kinkimi kaina ya saka ni a cikin rami. Ranar gobe kiyama in tashi a layin masu aure.
Jiya fa don ɗaya a min bakin ciki dariya ni jiya na yi har da ƙyalƙatawa. Har da
Ah.
Da ake ta
ƙyalƙata kai kamar ya hude min bango.
Kai da Allah, kai da Allah rabu shi mutumin da mama ka ta samu canji.
murna tsohuwa ka ta samu rufin asiri. Eh? Ba ƙarami ba.
Ma na magani.
Ba ƙarami ba.
Na magani. Ha?
Allah ya rufa min asiri ka nemi ka tona? Malam Mabaro, Allah dai ya ji kan mahaifa.
Amin dan amin amin.
Allah ya saka maka da alkhairi. Kai Malam Mabaro yanzu na san na shigo duniya.
Malam Mabaru wallahi wanga bakin ciki ni ya kawai da nika in kare kaina.
A to shikenan.
Iyaka dai ko da zan ce mai baba wallahi sai dai in ce baba friend wallahi.
Wannan da abin da kai.
Ai dole a ce da mijin iya baba.
Da abin da kai kai.
Dole a ce da mijin iya baba. Malam Mabaro, wannan yaro ba shi da hankali.
Ba ƙarfi ba.
Ya kamar an haife shi a gwagware?
Saboda Allah.
Ai dijan gaya miki wato ne al'amarin wato. To wai bayan ya gasu me kika sa mashi a ciki ne?
Dabara kawai ne masa irin tamu ta manya. Saboda na san cewa za ka ji daɗin cinsa a haka.
Allah ya miki albarka. Da ake ba kamata a sa miki a baki. Allah dije, wallahi dije.
Haba aya haka da Allah mala kai.
A wai a tuna miki baya.
Ko wata na bara bai ji daɗin bana.
Ha bakin ki don Allah ha bakin ki. A'a, Allahu akbar. Ham.
Kai, kai, a ina kuma za ka shigo? Zo mana dama ina son ganin ka.
Kan zo wuce da Allah. Haba. Dan nema, ka ji ka je gauran ba gari.
A'a, akan iyayen naka za ka tsaya?
Kai wannan yaron me yasa baka da kunya ne saboda Allah da Annabi? Kai baka da girman manya ba ne saboda Allah?
Ni ban san ranar da zaka ji magana ba.
Haba.
Ban san ranar da zaka ji magana ba ko sai ran da na fusata na ce ka je ka gani ka fita kai ta ganin su take a hanya.
A ba a yi wa yara baki. Kan ki wa yaro baki. Ba a yi wa yara baki. Don Allah da Annabi. Haba dije. Ke ina ta gaya miki. Faɗa so nawa ina miki faɗa ke da kanki nan. In miki faɗa. So nawa?
Na jin ka ai shi yasa nake raga masa, amma abin da yake yi ne ya wuce makaɗi da rawa.
To.
Ka san abin da nake so da kai? Dama akwai aiki da za ka yi ma babanka. Baka ma gaishe shi ba tukunna. Gaida babanka. Me hakan?
A'a.
Na kwana.
Bai tashi islamiyya ba ne wannan yaran da matan tuni?
Yo yayi kirgin ji. Ban san yaya aka yi ba.
Haba. Kar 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 kai da manya.
Ba za ka gaida babanka ba wai?
Me yasa bai ka ne kai? Me yake damun ka? Nace me yake damun ka?
Murya zakala shi ba ta yi ta.
To mu da kai bayanin tun bari a bashi baka.
A'a, a'a, ba na son haka malam.
Na? A.
Ya za ka riƙa bayar kuɗi ai sai ya sangarce.
Ayon yaro ba lafiya ba sai a bashi abin da
Ba wani abu ne fa yake damun san gaya maka.
eh.
Baƙin ciki ne kawai Allah ya rufa min asiri ya min sutura ya ga na fara murmurewa ina nema in da 17.
Ye?
Shi ne. Ya fi so ina can turken dabbobi ina ba wa dabbobi ruwa da harawa.
A kin wuce nan. A kin wuce nan ai.
To shi ne ai abin da yake damunsa kuma ne haka za ka haƙura. In za ka ma saki jikinka ka saki jikinka, ni yanzu na ga miji abin da yadda nake so dama aikin da zai maka na kirawo shi ya je maka.
A.
Ka gaya mai duk abin da kake so.
Kai Shitu, kai ban san shashan shi kaji. Ba na so. Ba na maka faɗin girma ba.
So yake in fara rawar da mali a kansa.
To ka kwashi kayana. A wanke su a goge su tas.
Cas,
Akwai guda biyu suna na yi musu taci. Su ne zan saka an jima da yamma fita bayan an kai min ruwa na yi wanka na huta zan fita.
cas kuwa a gaggauta.
Kana mun ga maka? A'a, ni na ga baki cin tsirin na kawai shi ne ne. Da Allah guda bakin ki samu ki Allah ha. A a a a a ham.
Ya bai kamata ka riƙa wannan aiki.
In a dai ba ni yanzu ba sai kin samu tsirin nan ba. Ha. Gawa a gaba. Yanzu abin da za a yi. Tashi zaki mu shiga daga cikin ɗakin nan. Na ga abu duk kin gaji. Ko ba haka ba? Ko za a ɗauke ki ne?
Gaskiya na gaji.
Kin gaji? Allahu akbar.
A'a sai ma in tashin ai bana son ka wahala.
To shikenan.
A'a kawo kawo.
To yawa.
A'a me yake wannan yana tsaye ne?
Zauna. Ha, kai! Wuce mana!
Baka je ka ga kayan ba da ka tsaya ka sa mana ido?
Ka ga yaron me haka?
Kana tafiya kamar wani keken ɗinki ba za ka sauƙi ka je kai abin da aka saka ba?
Wai ko ne bushe bushe a cikin wani yaro. Haba!
Bakin ciki kashe mai yin ka. Allah ya bani gidan hutu.
To!
Yanzu na san na zo duniya.
Saboda Allah. Mu je DJ.
Mai gida. Bismillah.
A mu je DJ.
Ɗan shayi shayi nan ma yanzu zan dafa maka.
Dan Allah da Annabi ku dora mun shayi dan Allah ku dora mun shayi dan Allah ku dora mun shayi ai shayi dai sai wannan kuka saba cikin shayi.
Malam Shitu namiji duniya.
Ayin ga ma gaskiya.
Yes.
Ya aiki. Wato ita rayuwa da kake ganin ta haka. Ainihin wato fa'ida ce.
Sai kwakwa.
Wannan gaskiya. Alquran fa'ida ce da ita.
Sai kwakwa.
Kai ya kai kwakwa.
Ai da haka daɗin zama da kake ji da kai.
Ayo ai kai zaka biya.
A ni zan biya.
Ayo Allah ta duba mu kowane lokaci ainihin mu muke biya. Yaya?
Yaro zaɓa mana mai kyau.
Zaɓa mana mai zaƙi.
Kai ba san me zaki ba?
Bata sha ruwa ma.
Wallahi za ka ɗauki rabi gishiri rabi suga.
Allah.
Allah kuwa. Ka bari kai yaro ni zaɓa mun kaji.
A'a ni fa jarrabawa zan kaji.
Ni zaɓa mun kaji yaro.
Ni wannan tayi mu.
Yawwa.
A wannan ta ce.
Yawwa.
To ba
An dace?
A wani sai shi.
to ba shi.
Sallama shi.
Gwal ɗin bawa mai kanwa an dace?
Ba shi kuɗin.
Nace kai sallama shi.
Tsaya ba kuɗinka. Tsaya. Guda nawa muka ɗiba, uku ce?
Eh, kawai ba shi.
To riƙe wannan kai ma ya haƙuri yaro.
Yaro jaka abin da aka samu kenan.
Riga ce karkai tunanin wai.
Ko kuwa? Wato kuna ji?
Na'am.
Wato ban taɓa sanin cewa auren babban mace akwai fa'ida ba sai wannan kara.
Gaskiya ne.
Masha Allah, alhamdulillah.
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 Wato wani lokaci in tana mun shagwaba, tana mun shagwaba, tana da tareraya ta, tana tareraya ta.
Eh.
Har sai na dinga ce mata ma'alaish, ma'alaish, ma'alaish.
To ya isa, ya isa.
Ina da
Yo aki malish mai kenan.
Haka zan.
eh, ina tausarta haka ta buɗe sama
Ya
Wallahi ko tuwo da ni mai Aisha.
ta yi haƙuri. Ta ba hankali.
Ko tuwo da ni wallahi mai Aisha. Kai yanzu shi a dalilin ka.
Wa aure ne. Aure ne ai.
Kai yanzu in kana da tunani kana ce ka almi ga tumata.
abu shi ta ai ba mata asiri yayi.
Wannan ruhin asiri.
Kai wannan yaron, kai yanzu.
Dama kai ni ka jiran, wallahi kai magana. Wallahi a saka min tsohuwa ko jikin mutum ya tsami.
Magana ba nake maka ba.
Wace magana?
Aure ne
Malam Shitu namijin duniya, Malam Shitu namijin duniya, Malam Shitu namijin duniya, Malam Shitu namijin duniya. Wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa. Kai muje ta bazar bazar, kai muje ta bazar bazar.
Duk na ji abin da ya faru. A gaskiyar magana, kai Malam Shitu, duk kai ne ummal aba'isan shirya wannan abu. Duk kai ka kawo wannan abun ya damalmale haka. Gaskiya kai ne mai laifi.
To, ni dai tun da abin ga ya zan haka, na tabbatar da shi shaidan ko da yaushe burkutar zukatan mutane kai don a yi ta yaya. To, wanga abu tun da ya kasance haka ne dai, ko ni daga baya ban ji daɗi ba. Saboda haka don Allah ina roƙon tsohuwa ki yahe mini, kuma kai dattijo ka yahe mini.
Ni duk abin da ake ma ban san komai a cikin zancen nan ba in ban da yau. Sai yau da aka tashi zancen nan. Inda na sani ai ba zan bar shi ya auri matarsa ba. Da tuni na hana wani al'amari bare ma har a je ga wannan kwama cala da ake.
Ni a yadda nake ji a zuciyata, da ban yi niyyar in yafe wa Malam Shitu ba. Tunda al'amarin nan ya kasance da haka, kuma ga abubuwan da suka wakana, duk abubuwa sun faru ne bisa kuskure, babu damuwa, na yafe masa.
Alhamdulillah. To malam, tun da kai ka yafe, ni ma ba abin da zan ce a cikin wannan zance, ni ma na yafe masa duniya da lahira. Allah ya shirye shi, ya shirye masu hali irin nasa.
Amin.
Kai kuma wannan ya zame maka izina ko dan gaba sai a kiyaye, a riƙa sanin abubuwan da ake yi. Ka gane ko? Amma na yafe maka duniya da lahira.
To alhamdulillah, an zo inda nake so a zo. Dama babban buƙata ta ya kasance an yi maslaha, an samu sulhu a cikin wannan abu. Wannan abu ya yi kyau kuma ya min daɗi sosai. Kai ya aki, ka ɗauki mai ɗakinka ku bar wannan gida, domin ina ganin haka shine zai zama maslaha cikakkiya a tare da faruwar wannan abu, saboda zuciyar ita Malam Shitu za ta fi samun nutsuwa idan aka ce baya ganin giftawa ka da giftawa ta a cikin gidan nan.
To tun da haka ne, dama can gidan da na fito babu wanda ya shiga ciki. Sai mu tattara da ni da malam mu haɗa kayan mu sai mu koma can gida mu zauna. Asiri a rufe. Ka kuma abin da zan gaya maka, kullum garin Allah ya waye ka zo ka gaida babanka. Magana ta wuce. Ka ji ko? To shikenan, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya rufe asiri.
Amin.
To, yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya aki! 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 Yaƙi a barwa mazaje gobarar titi masu kwaram kwatsam shi tumu'allim malam mabaru gangaren fito fili dabdala wace ya aki. Gangaren mace hoɗi ya aki gangaren mace hoɗi ya aki ya aki ya aki. Yaƙi a barwa mazaje gobarar titi masu kwaram kwatsam.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.